Roƙe shi don Allah ya mana addu'a akan wannan. Yanzu sun haɗa kai ga annabi su Yusha'u, da sun ƙi su yi ma annabi Musa biyayya, shi yasa muka samu galba a kansu. To yanzu tun da sun haɗa kai za su ribace mu, wana za su iya yaƙe mu kuma za su iya nasara. Don Allah ki roƙa. Ita kuma in Bil'amu ɗan Ba'ura ya dawo, matan tunda ta karɓi kyauta sai ta dafa abinci, girki mai daɗi, sai ta dafa, sai ta kawo mishi, ta dinga lallashin shi, ta ce kai musu addu'a mana, ina ce addu'a. Ya ce a'a, ni ai bana yin addu'a sai na roƙi Allah. Ta ce to ka yi istihara mana, ka roƙi Allah, in Allah ya baka izini ka yi sai ka yi. Sai aka ce sai ya yi istihara, sai ga Allah ya hana shi. Ta ce ka tashi ka yi istiharan? Ya ce eh. Me ka gani? Ya ce Allah ya hana ni. Kwana biyu kuma suka sake kawo mata kyauta, suka ce don Allah ki roƙa mana shi mana. Ta sake damunsa, ka san dai matan mutum, ta zo ta dame shi, ka sake istihara mana, tunda ya hana ka yanzu kila kuma ko zai barka Allah. Ya zo ya yi istihara, sai ya ga ba a hana shi ba kuma ba ba shi umarni ba, sai ya gaya mata, sai ta ce yawwa, to kawai to Allah tunda bai hana ka ba, kawai ka je kawai ka yi. Sai ya ɗauki jaki, aka ce sai ya hau jaki, ba doki ba, sai ya hau jaki. Yana hawan jaki yana tafiya, sanda ya zo wani dutse da zai hau, dan wani wuri hakan nan da zai hau, sai jakin kawai ta taki, sai ta kifa shi a ƙasa kip. Kamar Suraqatu bin Malik lokacin da ake neman manzon Allah da Saidina Abubakar, ai ya bi su, an ce duk wanda ya kawo manzon Allah za a bashi raƙumi 100. To shi ya ɗauki doki ya bi, ya ga su manzon Allah da Abubakar, yake ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya, na gan ku, ku zo in kai ku in karɓi kuɗi na. Manzon Allah ya ce baka so ka ga kambi na Kisra a kanka? Sai ya ce ni yanzu yanzu nake so, ga wannan na je na kai ku za a bani wannan, kuma sai ya ɗauki ɗan lokaci, ni yanzu yanzu nake so. Sai ya zabiri dokin, sai mala'ika ya kifa dokinsa, da ya faɗi ya ce kai wannan na san haka ne. Sai ya zo kuma yana goyon bayan manzon Allah, ya ce to ya san wannan daga mala'iku ne. To wannan shi ma, wannan shi Bil'amu ɗan Ba'ura shi ma zai haura da jakinsa, sai aka kifa jakin. Da ya faɗi ya tashi ya dinga dukan jakin, ya daki jakin, ya daki jakin, in ya tura jakin, jakin sai ta ƙi bin hanya, sai ta dawo. Kamar Abrahata shi ma in ya zo zai shiga da giwansa ta Kaba, sai giwan ta koma. Amma in ya juya kan giwan ta koma Yamal, sai giwan ta kama tafiya. Sai suka sa mata, suka sa giwan sanda ta jin yunwa, ta jin yunwa, sai su dinga nuna mata abinci, in tana zuwa suna matsawa, suna zuwa tana matsawa. Shine har suka kawo ta daidai wajen da ake Safa da Marwa, ake gudu ɗin nan, ake juggling. Ai sun kawo ta iya daidai wajen. To a daidai wajen ne ta kasa kawai ta kwanta. Shine aka turo tsuntsaye ɗairan ababil suka yi shelling ɗinsu. To wannan ma shi ma na Bil'amu ɗan Ba'uran yadda ke ta, yadda ke ta taƙi. Shine sai ya ga cewa sai jakin kawai sai Allah ya sa ta sai ta yi magana. Sai ta ce kai Bil'amu ɗan Ba'ura, me ke damun ka ne? Baka ga mala'iku ina hawa ba suna mai da ni?